Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tafiya da suka tafi Baitul Muqaddisi akan wani dabba. To in an maka tambaya a ina ne tafi Isra'i, ka ce ya hau wani doki, wani dabba ne, bata kai doki ba, bata kai kuma jaki ba, kaman alfadari, tana tsaka-tsaka, ana kiranta Burak da Larabci. Kuma Annabi sallam, Annabi Ibrahim lokacin da ya aje Hajara da Annabi Ismail a Makka ɗin nan, inda ya aje su nan, inda kuke Safa da Marwan nan, to inda ya aje su nan shekara, wato kowane wata yana hawan Burak ɗin ya je ya gansu, ya ziyarce su. Don haka malamai suke ganin, waɗansu malamai suna gani a wancan shari'a babu laifi idan mutum yana da mata ko yana zuwa da mata gujen matan wata-wata, babu laifi. Amma a zamanin Saidina Umar, wato zamanin Manzon Allah sallam, idan an tura masu tafiya ɗaukaka addinin Allah ko da'awa, ba a so mutum ya bar matansa ta wuce wata 4 baya kusa da ita. Saboda an tambaye wata mace tana cewa ni ba zan iya haƙuri ba, inda mai gidana yana nan yau da gado sai ya jijjiga, da gado sai ya karye, da gado sai ya lotse, tana waƙa tana kaza. To daga nan Sayyidina Umar ya sa doka, duk wanda zai tafi kada ya wuce wata 4 a canja shi. Don haka in mutum zai tafi neman kuɗi, kar ya wuce wata 4 ya dawo ya ga iyalansa, a yi hi hi baby, hi hi honey, hi hi sweetie, ta ɗan faranta masa rai. Wannan shari'ar musulunci kenan.